Assalamu alaikum warahmatullah, yawa da fatan kuna lahiya, amma barka da ranar Juma'a, rana mai albarka yau. Amma tafiya, kullum in kai tafiya idan ka yake ƙara buɗuwa, kake sanin abubuwa da yawa na tafiyan ƙasashen mutane. Yau zancen tarihi, tarihi da amfanin shi ga mason ƙasa, ga kariyan ƙasa. A ƙasa da na zamna a Egypt, shekara da yawa zaka ga su kullum abin da suke yaɗawa na tourism kinsu amma tarihin su ne, tarihin ma fir'aunawa, ba su ma tarihin wasu shekara 50, 60 da suka wuce, tarihin suke magana na shekara suka ce kusan 7,000 shine yake kawo musu kuɗaɗe da yawa, kuma shine suke alfahari da shi. In ka tahi Europe, in ka diba ƙasashe kamar su irin Italy, ƙasa ne wanda suke alfahari da cewa su ma sun kama duniya, sun mulke ta, kuma har yau tourism da ake zuwa wajejen su ne. In ka diba Turkiya yau, alfaharin da suke komawa baya ne suke cewa kakanninsu suka kama musu tarihin su, kuma saboda sun san tarihin su na can baya da gwagwarmayar da kakannin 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 su suka yi, shine yasa yanzu ma suka kama suke gyara ƙasansu. A ƙasar Philippines kenan, cikin wannan watan akwai wani gefe wanda sun yi yaƙi tare da amma sojawan ƙasar Amurka a wani lokaci kusan shekara 100 da ta wuce, 106 exactement. To shine sai suke yaɗa kowace shekara na wannan abun da ya faru, na cewa akwai wasu 'yan ƙauye da lokacin Amurkawa suka zo suka sa musu lanho, tax kenan, sai su wa'annan mutanen suka ce ba za su biya ba, har suka gudu suka koma bisa zuwa dutse. To wanda yake jagoran wurin ɗan Amurka ne lokaci, ya ce duk da cewa wa'annan mutanen wasu su ce 600, wasu ce mutum 1000 sun tahi bisa dutse, duk da haka ya aika sojawa ya ce dole sai sun dawo, sai sun yarda da a yi tafiya ta ƙasar mulkin wannan mulkin mallakan da ƙasar Amurka take musu. Su kuma mutanen nan ba su da makayan yaƙi, 'yan wuƙaƙe ne gare su, suka ce sai dai da ransu. A wannan aka yi gwagwarmayar yaƙi ta kwana 3, kuma tarihi ya ce duka wa'annan mutanen mutuwa suka yi, mutum uku kawai yara su ne suka tsira da ransu. A yau a Nijar in mun yi maganar tarihi, wani ɗan Nijar ne ya san tarihin Nijar na bayan shekara 50 da ta wuce? Ba mu da yawa. Har ma cikin latijawan akwai wanda ba su ba shi amfani ba, wanda kuma historian kin wanda suka yi ilimin tarihin namu na Nijar, ƙasan bata ba su valeur ba, ba a ba tarihin ƙasan mu valeur ba. A makarantun mu dukan mu da muka girma muka tashi a Nijar kin ko a Afrique francophone musamman, tarihin wasu ne daban muke karantawa. Da wuya muka karanta tarihin Nijar tun école primaire. Ni a lokaci na école primaire gaba ɗayanta da muka yi ta, ba mu karanta wani abu da sunan shi Nijar ba, sai da muka je examen certificat aka ɗan bamu wani ɗan ƙaramin juzu'i da ake shirya mana épreuve wai le Niger. Sannan kuma da muka je college a haka mun karanta empire kin European, mun karanta amma Fara'aunawa, mun karanta kowa, amma ba mu karanta Africa ba. Aka sa mana system wanda ban mu sanin ƙasashenmu. Baba Tchiani a farkon discours kin shi da ya yi le 18 December, farkon shekaran su 18 December, ya yi magana yake cewa Niger mu ɗiyan jarumai ne. Ya zano duka jarumai da muke da gaba ɗaya, su Sarauniya Mangus, Kuran Daga, gaba ɗaya dai ya tattaro ya jayo su, ya ce mu ɗiyansu ne kuma ba zan mu yarda ba a zo a cuce mu. Har yau ko ina inda Baba Tchiani yake zuwa, tarihin ƙasarmu ne yake tuna mana. Tunda cewa in ɗan ƙasa ya san tarihin shi can baya, kakannin kakannin kakannu, gwagwarmayar da suka yi don kare ƙasa, to ɗan ƙasa dole ya so ƙasan shi, ɗan ƙasa dole ya kare ƙasan shi, ɗan ƙasa dole ya samu sacrifice a cikin zuciyan shi na cewa fa shi ƙasan shi nan ta yi mishi komi, ba wai zuwa wata ƙasan Europe ba ko wata America ko kuma wani abu ko ina ne, ba wai ba zai je ba, yana iya zuwa ya zamna a can ya yi aiki ya ji daɗin shi, amma kullum tunanin shi ƙasar shi ita ce ta farko. A yau shine za ku gani ƙasashen Asiya da yawa ko shekara 1000 suka yi a Turai ko a Amurka, suna tunanin ƙasar su, ƙasar su suke so su zai su bunƙata, kuma ba su so ƙasar su nan wani abu ya shahe ta. Yawancin Larabawa su ma haka, 'yan Turkiya ba amma magana. To European kin da yasa suke son ƙasan su, dan an koya musu cewa a tarihin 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 ma su ne suka mallaki duniya. Lokaci ne na mu ma Afirkawa a ƙara sanar da yaranmu, musamman ma matasa, su san cewa menene tarihin ƙasarmu a can baya. In sun san tarihi shine za ku gani automatiquement su ne suke gyara ƙasan, su ne suke kare ƙasan, tunda sun san da cewa kakanninmu da suka mutu cikin yaƙi contre kin imperialism ko kuma wanda aka kashe su don sun ce ma colonisateur a'a, sun san cewa kakanninmu nan ba su mutu banza ba. Kenan kuma dole ne mu yanzu jikokinsu mu yi continuer kuma mu koya ma ɗiyanmu, ɗiyanmu ma su koya ma ɗiyan ɗiyanmu, don a ci gaba kullum da kariyan ƙasa. Tarihi abu ne mai matuƙar muhimmanci.
A tafiyan ƙasa. Niger, Baba Tiani ya ba da umarni na kwamiti wanda zai rubuta sabon tarihinmu na Niger. Muna fatan cikin gaugawa a ce wannan aikin nasu sun yi ƙoƙari sun ƙare, ba aiki ba ne ƙarami, mun sani, sun ƙare. Kuma a ce amma nan ta yi ma ko année scolaire mai zuwa idan an fara karatu, a fara koya ma 'yan ƙasa, a yi aiki da gidajen rediyo da gidajen talabijin da social media don 'yan ƙasa su san tarihi. Sanin tarihinmu shine zai sa mu kare ƙasarmu. Abun da na gani a ƙasashe daban-daban na cewa koya ma ɗiyansu suke sanin tarihinsu, kuma sai su bar ɗiyan, duk inda yaro ya nisa sai ya dawo ya kare ƙasan shi, tunda in ka san tarihinka dole ka kare ƙasanka. A taƙaice dai, amma ɗan ƙaramin experience na samu na yanda ƙasashe daban-daban suke karanta kuma suke koya ma tarihinsu. Allah ya sa mu ma mu yi irin koyi da haka. Allah ya sa mu dace.